Ina yabo a gare ka ya Allah, sarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu zamu tattauna akan yanda lissafi ya fara ƙwacewa Benjamin Netanyahu. Daraɗin ta fara cin gida, matsaloli suka fara kwantowa, saɓani ya fara baibaye shi ta kowace fuska. Wannan ya biyo bayan zaman Majalisar Ɗinkin Duniya wanda aka fara a Amurka. Hakan ya janyo wa Netanyahu matsaloli manya-manya, abubuwa da yawa sun bayyana a gare shi, abinda Allah ya faɗa game da kafirai alkiyama: wa badalahum min Allah ma lam yakunu yahtasibun wa badalahum sayyi'atu ma kasabu. Wato abinda basu taɓa zato ba zai bayyana a gare su daga Allah. To irin wannan abin ne ya faru da shi wannan mutum a wannan duniyar a wannan lokacin. A daidai lokacin da Isra'ila ta yi abin da ta yi na kisan kiyashi, ta kashe sama da mutum 65,000, an ɗauki mutum 70,000 a Gaza, ta yi tsaurin kai wajen kai hari Qatar bayan hari a Syria da Lebanon. Larabawa sun fara tada hankali da jijiyar wuya da ƙoƙarin haɗa kai, wanda haka ne bai ga abubuwa suka je suka zo aka yi zama na musamman. Wanda duka wannan ya zo lokaci ƙanƙani gabanin a gabatar da zaman Majalisar Ɗinkin Duniya. To waɗancan abubuwa da suka faru suna cikin abubuwa manya-manya da suka motsawa mutane damuwa, suka kuma haifarwa da Benjamin Netanyahu matsalolin da ya riska a Majalisar Ɗinkin Duniya yayin da ake gabatar da taro. A shirin da ya gabata na wani tsokaci na kuskure cewa da zai dawo ya haɗu da matsala sai da ya kewaye kewaye. Wannan wani abu ne da ya gabata na kuskure wajen kawo shi a lokacin da nake magana. Netanyahu ya gabatar da jawabai a Majalisar Ɗinkin Duniya, kuma maganganunsa sun zo da abubuwa masu ban mamaki da kuma sa damuwa a zuciyar kowane wanda yake mara masa baya cikin abin da yake. Zai kuma iya sanya zuciyar dukkan wani wanda yake ƙaunar Falasɗinawa yake jin ciwo da takaicin mawuyancin halin da aka saka su a ciki. Matsala ta farko, Netanyahu ya fara fuskantar wato lokacin da ya tashi zai magana a Majalisar Ɗinkin Duniya mutane sun fece, inda ƙasashe kusan guda 50 suka haɗe nasu nasu suka fice daga cikin ɗakin Majalisar Ɗinkin Duniya, sai 'yan tsirari ne suka zauna. A gurin aka ji Netanyahu yana cewa a bi doka, a bi tsari, a bi doka, please order of the hall, a bi dokar wato wannan ɗakin taro, a bi tsarin dokar wato ɗakin taro, amma babu wanda ya waiwaye shi. Mutane haka suka yi ta ficewa a lokacin da yake magana. An siffanta yanayin da Netanyahu ya tsinci kansa na yanayin wanda ya je wani guri zai yi bayani, gurin cike yake da mutane, aka kai aka bashi shi kaɗai kamar mujiya, yake ta surutu, muryarsa take amsa amo a wajen ba tare da wani yana saurarsa ba. Wannan yanayi na damuwa, wannan mawuyancin hali na kaɗaici da jin damuwa da baƙin jinin da ka tsinci kai, shine abin da aka siffanta Netanyahu da shi a yanayin da ya tsinci kansa a wannan waje, wanda ya ba shakka zai sanya wata tarnaƙi a cikin zuciyar Netanyahu game da wannan abu da aka aikata masa. Yana da kyau mu kalli bidiyon ko wani ɓangare na bidiyon yadda mutane suka yi haɗin gwiwa suka tsere suka bar shi.
Please order in the hall. Please order in the hall.
Please order in the hall. A taimaka ko don Allah a bi tsari da dokokin ɗakin taro.
Please order in the hall. Please order in the hall.
Sai masu kallo, Allah muku rahama, ba shakka wannan lissafi ne a fili da yake tabbatar maka da cewa wato mutanen sun riga sun gama baƙin jini, kuma mugun aikin da suke na kisan kiyashi ya fara bibiyar su. Abu na biyu wanda zai wa Netanyahu damuwa shine yanda 'yan zanga-zanga suka yi ƙawanya a kusa da ɗakin taron Majalisar Ɗinkin Duniya. Duka waɗannan masu zanga-zanga, ko mu ce mafi yawansu.
Amurkawa ne tsakanin maza da mata da yara, suna ɗaga alluna waɗanda suke ɗauke da saƙon a dakatar da yaƙin Gaza, suna goyon bayan al'ummar Gaza, suna neman a hukunta a kama Netanyahu a kan abin da ya aikata na kisan kiyashi a Gaza. Waɗannan 'yan zanga-zanga mutane ne masu yawan gaske da aka ce sun fara da adadi ɗan kaɗan, sai kuma suka yi ta ƙaruwa, suna ta ƙaruwa, suna ta linkuwa a daidai lokacin da Netanyahu yake magana a Majalisar Ɗinkin Duniya, suka yi wa majalisar ƙawanya suna wannan kira. Ya kake gani, wataran 'yan zanga-zanga ba za su fusata su afkawa majalisar ba? Me kake tunani zai faru saboda bala'i da baƙin cikin abin da yake kunsawa duniya na kisan kiyashin da yake a Gaza? Shi ma bari mu kalli wani ɓangare na bidiyon yadda aka aiwatar da wannan zanga-zanga a birnin New York.
For months now, our immigrant communities have been the victims of violence, not the perpetrators. Just this week, we saw another worker die in ICE custody. This is the 14th person to die in
Sai masu kallo, Allah muku rahama, wannan damuwa ce ta biyu. Kuma duk wanda ya saurari bayanan su da a ce mun kalli bidiyon cikakke wanda ya haura awa 1 wanda na samu a bidiyon da ke kunshe da baƙaƙen maganganu ga Netanyahu da kira ga Trump da a hukunta shi da siffanta shi da mai aikata laifukan yaƙi da sauran kalamai dai waɗanda ake gayawa dukkan wani wanda mutane suka fusata da shi game da wani abu da yake faruwa na kisan kiyashi. Ga dukkan alamu, kamar yadda na ambata muku, wannan abin yana daga cikin manya-manyan abubuwan da Netanyahu za su hana shi bacci, za kuma su sa ya ƙara tsanar kansa. Kuma wannan kaɗan ne daga irin baƙin jinin da Allah zai iya dasawa mutum idan sharrinsa ya yawaita a ban ƙasa. Wannan shi ake cewa kaɗan ma aka gani. To fa bayan wannan ga wata bulalar wacce ta fi duka guda biyun zafi. Ficewar mutane daga ɗakin taro na Majalisar Ɗinkin Duniya bulala ce mai zafi, amma bata kai wato abin da ya biyo baya zafi ba. Haka zalika wancan zanga-zanga ita ma aba ce mai zafi, amma bata kai abin da ya biyo baya na uku ba. Shine sanarwar da Donald Trump ya fitar, inda Trump ɗin ya fito a fili ya tabbatar da cewa ba zai amince ya ƙyale Netanyahu ya ƙwace yammacin gaɓar kogin Jordan ba. Gurin da Isra'ila ta ɗana wa tarko, ta sa shi a cikin sahun farko na lissafin guraren da take so ta laƙume, ta farauce irin yadda mage take farauce ɓeraye. Gurin da ta ɗaura ta sanya ƙahon zuƙa, ta ɗiga yawun maitatta a kai, take so lallai lallai ne sai ta mamaye wannan guri. Saboda zaƙuwa, tuni Yahudawa har sun fara buga wato wasu dokokinsu a wajen da ƙa'idoji, tare da umartar mutanen wurin duk wanda ba shi da shaidar zaman ɗan ƙasa ma ya fice da gurin, ko ba su halatta Falasɗinawa mallaka ba, Yahudawa kawai suke ainihin ƙoƙari. Ba shakka mamaye yammacin gaɓar tekun Jordan yana daga cikin ɓanna mafi girma wanda Isra'ila ta jima tana yunƙurin yi tun bayan mamaye Gaza, inda aka zo garin rikici bayan rikici tsakanin Fatah da Hamas, aka raba zirin Gaza da yammacin gaɓar tekun Jordan, ya kasance can ɓangaren Isra'ila nan take mamaya, can kuma nan ne ɓangaren da Fatah suke iko da shi. To yau nan ɗin daga inda ake ganin daga nan wato ikon Falasɗinawa zai fara, daga nan ne za a iya kafa ƙasar Falasɗinu ya taho ya tafi Gaza da sauran yankuna su Ƙudus, nan gurin Isra'ila take hari, tana ganin wannan shine mataki na farko da za ta hana kafa ƙasar Falasɗinu. To yau Trump ya yi wani zazzafan mari a kuma tun Netanyahu na dama cewa ainihin ba zai amince ba, ba zai lamunta ba, ba zai ƙyale Netanyahu ya ƙwace iko da yammacin gaɓar tekun Jordan daga ƙarshen al'ummar Falasɗinawa ba. Allah ya muku rahama. Zukata za su iya shiga tambayoyi. Me yasa Trump ya hana Netanyahu mamaye, wato ya cilla shi takobi ko ya alƙawarin hana shi mamaye yammacin gaɓar tekun Jordan a wannan lokacin? Menene yasa? Da yawa daga cikin manazarta na ganin cewa Trump a wannan lokacin ya fuskanci matsaloli da yawa. Na ɗaya, baƙin jinin wannan ra'ayi na mamayar Gaza ya fito fili a lokacin da Larabawa ke ƙara haɗa kai, ƙasashen Turai irin su Birtaniya da Faransa suke mara musu baya, irin su Portugal, su Canada da sauran ƙasashen Turai, haka da ƙasashen Asiya duka sun fito sun nuna goyon bayan su da aka kafa ƙasar Falastinu tare da yin Allah wadai da abin da yake faruwa a Gaza. Kalaman da ƙasashen Majalisar Ɗinkin Duniya mambobi mafi yawa suka fito suka faɗi na rashin goyon baya da suka gami da Allah wadai da abin da Isra'ila take yana daga cikin sabubba. Haka zalika matsin lamba da Trump yake fuskanta a cikin gida daga wajen hatta jami'ai na Amurka na gwamnatinsa, wasu da yawa suna suka, suna kallon wannan abu da ake yi fa ba zai haifa wa Amurka ɗa mai ido ba, zai ƙara jefa Amurka ne a cikin baƙin jini, zai ƙara sa ta ƙara ɓata da ƙawayenta, zai ƙara janyo mata faɗuwa ta fuskar tattalin arziki ko ma ya sababa mata matsaloli a cikin tsaronta. Wannan yana daga cikin dalilai da suka sa ake ganin Trump Ya sassauto, ya canja layi daga kan bakin layin da yake akai na hana Falasɗinawa a kafa ƙasarsu, wanda suka alakanta hakan da wato taimakar Hamas ne ko marawa Hamas baya ne. Ba shakka waɗannan dalilai ne masu ƙarfi da suka isa su sa, musamman idan suna hango asara a cikin lissafinsu. Da haka Trump ya ce ba zai amince da wannan buƙata ba, duk da wasu na kallon haka a matsayin wata yaudara, amma ga dukkan alamu da gaske yake, saboda ya lissafa ya ga uwar bari. Abu na gaba shi ma bulaliya ce mai zafi, shine abu na huɗu. Fito da sabon tsari da Donald Trump ya yi na wato kawo ƙarshen yaƙin Gaza, wanda ya masa take da kamar sabon tsari na 21, wanda wannan sabon tsarin tsari ne da zai kafa ƙasar Falasɗinawa, ya kawo ƙarshen yaƙin Gaza ba tare da Hamas ba. A taƙaice dai, Trump yana kan irin tsarin Birtaniya na goyon bayan a bayan Hamas, amma ya sassauto akan kafa ƙasar Falasɗinu ba tare da ya furta hakan ba. Ya yi jirwaye mai kamar wanka, ya yi ainihin shagube ne wanda bai wa Netanyahu daɗi ba, bai faranta su. Hakika wannan rana ce mara daɗi ga Benjamin Netanyahu, rana ce da ta zo mai da abubuwa. Wanda inda za mu koma Gaza mu ga kuma abubuwan da suke faruwa a cikin Gaza na halaka sojojinsu da tarwatsa tankokin yaƙin su, wanda a yau ma abubuwa sun faru. Za mu ce baƙin ciki ya ƙaru akan baƙin ciki, damuwa ta ƙaru akan damuwa. Ba shakka duniyar ba ta da daɗi a wajensu, gaba ɗaya ta yi baƙi, ta yi duhu, babu wani farin ciki, ba wani abu da ya rage musu sama da abin da suke nuna mutane a zahiri na cewa su ke nasara, su ne manya, sun fi ƙarfin kowa. In ka cire wannan, ba su da komai. Wannan ƙaryar da suke wa duniya kawai shine abin da yake akwai. Abu na biyar shi ma bulaliya ce. Benjamin Netanyahu yayin da yake gabatar da jawabi ya ambaci cewa yana so ya magana da fursunoni waɗanda suke hannun Hamas, waɗanda aka yi garkuwa da su, inda ya ce ya ba da umarni a kafa na'urori, inda aka fitar da cikakkiyar fasaha ta yadda za a kafa na'urori a kan iyakokin Gaza, ta yadda saƙonni za su riƙa kaiwa cikin Gaza domin wato su mamaye faɗin Gaza don saƙo ya kai ga su waɗancan fursunoni. Ya ce suna jin sa yanzu haka, inda a cikin jawabansa ya bayyana cewa muna sanar da halin da kuke ciki, muna tare da ku, muna kuma kowane ƙoƙari domin kuɓutar da ku. Waɗannan maganganu da Netanyahu ya faɗa, kalamai sun fito daga cikin Isra'ila da kafafen yaɗa labaransu da wasu ma daga cikin jami'an gwamnatinsa suna musanta wannan magana, inda suka ce ba a sa wata na'ura akan iyaka ba. Abin da aka sani, an yi yunƙurin shigar da wato wasu kayayyakin sauti waɗanda ake ganin za su iya kawo ga waɗannan fursunoni a cikin Gaza. Wannan ƙaryatawa ce. Sai ga ƙaryata mafi girma kuma ta fito daga cikin Gaza ɗin, inda 'yan jaridu waɗanda suke tare da al'ummar Falasɗinawa lungu da saƙo, ta yadda in mutuwa ta samu Falasɗinawa da su take ritsawa, sun musanta samar da kowace irin na'ura. Suka ce babu a cikin ƙurumin garin ko a bakin garin, ba su ga wata na'ura ba ko ba su ji wani sauti wanda Netanyahu ya kirarin wato wannan sautin ya kai ga dukkan Falasɗinawa har da su waɗannan fursunoni, wanda ana kallon wannan a matsayin ƙarya ce ta wato taɓin hankali Netanyahu ɗin ya sharara a yayin da yake wannan jawabi a Majalisar Ɗinkin Duniya. Ƙaryata Netanyahu kai tsaye shi ma bulala ce, faɗuwa ce a idon duniya yayi ta fuskar wato mutunci da daraja, a ce shugaba zai iya tsayawa a Majalisar Ɗinkin Duniya ya ƙarya. Ko da a ce sun sa waɗannan na'urori, to ba shakka ko da shi ɗan jarida bai ji ba a daidai lokacin da yake magana har zuwa sanda ake Netanyahu ya kammala jawabansa, ta iya wasu su ce wannan saƙon ya taƙaita ne a iya inda Hamas mayaƙansu suke ganin nan suke, a nan gurin aka ji inda ake sa ran fursunonin za su ji. To ko da wannan ya sun zo sun tabbatar da wannan, to abin da aka faɗi na cewa sun sa da akan iyaka ƙaryatawa ce wacce ita ma ta isa ta tabbatar. To ya kuma wannan magana da shi wannan ɗan jarida ya faɗa, idan yanda ba su ji ba can ɗin ma inda ake zaton fursunonin suke ba wanda ya ji? Ba shakka zubewar mutunci ce da faɗuwar darajarsa a idon duniya. Duka wannan yana daga cikin kunyatawa da Allah subhanahu wa ta'ala ke wa waɗanda suka mai da jinanan al'umma a matsayin abin shan su, suka ɗauki tashin hankali da rashin zaman lafiya a matsayin hanyar wanzar da mulki, kuma abin da ke tafe na wulaƙanta shine yafi yawa. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.